Ba jama'a, kuna tare da mu akan gidan hujja, hujjanka da ƙwace ka, domin nan ba mu kame kame, hujja ne zalla. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi muna. Jama'a, yau ya yi daidai da karatunmu zama 36 cikin kunsu Allah, 36, zama na 36 kenan. Masu tare da mu da PDF a kan Uqudud Durriya, mun kusa ƙarshe a wato shafi 117, kuma insha Allah muna kan Jawahirul Ma'ani wanda ke da PDF wato 42 cikin kusu Allah. Insha Allah wurin za mu doki, za mu tashi yau tare da malam ba da ba da lokaci ba. Shek, muna maka barka da zuwa, barka da warhaka tare da mu akan gidan hujja, hujjanka da ƙwace ka, domin nan ba mu kame kame, hujja ne zalla. Allah ya saka da alkhairi. Shek, kana da bidiyo kamar guda uku ko huɗu wanda ka tura mini, zan lokaci yayi sai ka nuna min wanda zan saka. Insha Allah zan saka maka daidai lokacin da ka buƙata. Ba da bata lokaci ba jama'a, muna godiya sosai. Shek, fagen naka ne, muna maka barka da warhaka, muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad, alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka ta Isha FM a wannan karatu namu na mako mako na waɗannan littattafai namu guda biyu, Jawahirul Ma'ani da kuma Al'uqudud Durriya. A yau muna Asabar 12 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiya. A yau za mu yi darasi na 36. Kamar yadda muka saba, muna farawa da karatun littafin Al'uqudud Durriya. In ba a manta ba, muna karatu dai a cikin matashiyar da Ibn Abdulhadi ya kira ta da Kitabu Shaykh fi Hadisati Ghazwi Tatari li Biladi Sham. Za mu tashi a daidai inda yake cewa fasabara kana khairan lahu, ma'ana ya kawo hadisi, kuma ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗar falalar haƙuri ga mumini ko falalar jarabawa ga mai imani, wanda idan aka yi masa jarabawa ya yi haƙuri, in mummuna ce yana da lada, in kuma kyakkyawa ce nan kuma ya godiya, to yana da falala ƙwarai. To ya ci gaba da cewa falamma kanat hadithatul muslimina ama awwalin shabihata bi Uhudin ko shabihatan bi Uhudin, yayin da abin da ya faru ga musulmai a shekaran nan ta farko ya yi kama da abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu. Musulmi a nan yana nufin a zamanin Shekul Islam Ibn Taimiyya lokacin yaƙin Tatar. To abin da ya faru gare su a wannan yayi kamanceceniya da abin da ya faru ga musulmin farko a yaƙin Uhudu. Sai ce wa kana ba'da Uhudin bi akthara min sana, kuma abin da ya faru ko ya kasance bayan yaƙin Uhudu da sama da shekara guda, wakila bisa na taini, a wani ƙaunin aka ce bayan yaƙin Uhudu da sama da shekara 2. Kadubtuliyal muslimuna bi ghazwati al-Khandaqi, an jarabci musulmi da kuma wani yaƙi wanda ake kira da yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalalo. Yace kazalika fi hadha al-am, to haka nan ma a wannan shekara tamu, yana nufin a zamanin sa shi Ibn Taymiyya kenan, ubtiliyal muslimuna, an jarabci musulmai bi aduwwihim, da makiyansu, ka nahwi mabtuliyal muslimuna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam amal Khandaqi, da irin kwatankwacin abin da aka jarabci Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai da shi a shekarar da aka yi yaƙin Khandaq. Wa hiya ghazwatul Ahzab, kuma yaƙin Khandaq ɗin nan shine dai wanda ake kira da yaƙin Ahzab, allati anzala Allahu fiha suratul Ahzab, wanda Allah ya saukar da suratul Ahzab dan ita ko dan bayani akan ta. Sai ce wa hiya suratun, ita suratul Ahzab sura ce tadammana dhikra hadhihi al-ghaza, ta ƙunshi bayani akan wannan yaƙi na Khandaq ko na Ahzab, allati nasara Allahu fiha abdahu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah madaukakin sarki ya taimaki bawansa a wannan yaƙi, wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa azza fiha jundahu almu'minina, kuma Allah ya ɗaukaki rundunarsa wato muminai. Wa hazama al-ahzaba, kuma ya rusa ƙungiyoyin taron dangi na kafirai, allazina tahazzabu alaihim, waɗanda suka haɗe kai Akan annabi da sahabbansa, wahdahu, Allah ya rusa su shi kadai, bi ghairi qitalin, kuma ba tare da an gwabza yaki ba, bal bi thabatil mu'minina bi iza'i aduwwihim, kawai sai dai da tabbatuwar muminai suna fuskantar makiyansu. Sai ce zukira fiha khasa'isu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huququhu. A yaƙin an ambaci abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama yake banta da su da kuma haƙoƙinsa, wa hurmatuhu, da kuma alfarmarsa, a wata nuskar wa rahmatuhu, da tausayinsa, wa hurmatu ahli baitihi, da alfarmar iyalan gidansa. Lamma kana huwa alqalbu, yayin da hakan ya zamo shine zuciya, allazi nasarahu Allahu fiha, wanda Allah ya yi taimako da shi a cikin yaƙin, bi ghairi qitalin, ba tare da an gwabza ba. Kama kana zalika fi ghazwatina hadhihi sawa'an, kama yadda Allah ya yi mana irin wannan taimako mu ma a wannan yaƙi namu daidai. Wa zahara fiha sharru ta'yidid dini, wa zahara, sannan Allah ya bayyanar da sharru ta'yidid dini, kama zahara fi ghazwil khandaqi, sirru kai, kamar wa zahara fiha sirru ta'yidid dini, sannan sirrin nan na karfafar addini ya bayyana a ciki, kama zahara fi ghazwatil khandaqi, kamar yadda ya bayyana a yaƙin Khandaq. Ma'ana yunkurin masu taimakon addini, to abin da hakan yake jawo musu na sirri na Allah ya kawo musu taimako, wannan abu ya bayyana. Wan qasaman nasu fiha kan qisamihim amal khandaqi, kuma mutane suka karkasu a wannan yaƙi na Tatar irin yadda mutane suka karkasu kuma a lokacin yaƙin Khandaq. Sai ce wa zalika anna Allah ta'ala منذ ba'sa Muhammadan, domin Allah madaukakin sarki tunda ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa azzahu, kuma ya ɗaukaka shi, bil hijrati, ta hanyar hijira, wan nusrati, da taimako, saran nasu thalathata aqsamin, mutane sun zama kaso uku ne. Qisman mu'minina, akwai kasan mu'minai, wa hum alladhina amanu billahi zahiran wa batina, su ne wanda suka yi imani da Allah a fili da ɓoye. Wa qisman kuffaran, da kuma kasan kafirai, wa hum alladhina azharu al-kufra bihi, wanda su ne suka bayyanar da kafirce wasu ga Allah da manzansa a fili. Wa qisman munafiqina, da kuma kasan munafikai, wa hum alladhina amanu bihi zahiran la batinan, su ne wanda suka yi imani da Allah da manzan Allah a fili banda a ɓoye. ولهذا افتتح الله سورة البقرة, saboda haka ne Allah ya buɗe farkon suratul Baqara bi arba'i ayatin, da ayoyi guda huɗu, fi sifatil mu'minina, dangane da bayanin sifofin mu'minai, wa ayataini, sai kuma ya biyo baya da ayoyi guda biyu, fi sifatil kafirina, ita kuma bayanin sifofin kafirai, wa thalatha ayatin, sannan Allah madaukakin sarki wa thalathi ayatin wa thalathi asharata wa thalatha asharata ayatan, da kuma ayoyi guda 13, fi sifatil munafiqina, su kuma game da sifofin munafikai. Wa kullu wahidin min al-imani wal kufri wan nifaq, kowanne daga cikin ɗayan nan na imani da kafirci da kuma munafurci, lahu da aimu, yana da shika-shikai, wa shu'abu, da rassa, kama dallat alaihi dalailul kitabi was sunna, kama yadda dalilan Qur'ani da hadisai suka nuna. Wa kama fassarahu amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, kuma kamar yadda sarkin mu'minai Ali dan Abi Talib ya fassara, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, fil hadisi al-ma'thuri anhu, cikin hadisin da aka rawaito daga gare shi, fil imani, game da imani, wa da'imihi, da shika-shikansa, wa shu'abihi, da rassansa, wanda hadisin Imam Lalaka'i ya fitar da shi a cikin Sharhul I'tiqad lamba 1570, da Ibn Asakir a cikin Tarihuhu juz'i na 42, shafi na 115. To sannan shi wannan hadisi ta fuskar hukuncinsa, tafarrada bihi Sulaiman ibn al-Hakam wa huwa da'if. Sulaiman ibn al-Hakam ya keɓanta da ruwaito shi ko ya kaɗaita da ruwaito shi, shi kuma da'ifi ne, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa cikin Mizanul I'tidali fi naqd rijali, juz'i na 2, shafi na 389, min munkaratihi, cewa wannan yana daga cikin munkarat. To shine yake cewa Aliyu ibn Abi Talib yayi bayani game da imani da kuma rukunnan imani da kuma rassan imani. Sai ce fa minan nifaqi, daga cikin munafurci, ma huwa akbaru, akwai wanda yake babba, Yakunu sahibuhu fi darki al-asfali minan nari, wanda mai shi yakan kasance a ƙarƙashin daban wuta. Ka nifaqi Abdullahi ibn Ubay wa ghairihi, kamar irin munafircin Abdullahi dan Ubay dan Salul da ma waninsa. Bi an yuzhira takdhibar rasuli, ta yadda yake bayyanar da ƙaryata annabi, au juhuda ba'd ma ja'a bihi, ko kuma musun wani sashi na abin da annabi ya zo da shi, au bughdahu, ko yake bayyanar da ƙiyayyarsa ga annabi ko ƙiyayyarsa ga abin da annabi ya zo da shi, au adama i'tiqadi wujubi ittiba'ihi, ko yake bayyanar da rashin ƙudirce wajabcin biyayya ga annabi, au limasarra bin khifad dinihi, ko yake farin ciki idan addinin musulunci ya samu cikas, aw masa'a, ko yake bayyanar da damuwarsa bi zuhuri dinihi, idan addini ya samu ɗaukaka, wa nahwi zalika, da makamancin haka, mimma la yakunu sahibu illa aduwwan lillahi wa rasulihi, na daga abin da lallai mai yinsa ba yadda zai zamo face maki ga Allah, maki ga manzon Allah. Wa hadha alqadaru, to irin wannan gwargwado, kana mawjudan fi zamanin rasulillah, an same shi a zamanin annabi na munafurci kenan. Wa ma zala ba'dahu, kuma bai gushe ba ana ci gaba da samun sa bayan annabi. Bal huwa ba'dahu aktharu minhu ala ahadihi, kai bar ma samun irin sa a bayan shudewar zamanin annabi ya fi yawa sama da yadda aka same shi a zamanin annabi. Likauni mujibatil imani ala ahdihi aqwa, domin abubuwan da suke sa a yi imani a zamanin annabi sun fi ƙarfi. Fa idza kanat ma'a quwwatiha kana an-nifaqu mawjudan, to in ya kasance duk da ƙarfin su kuma munafurci yana nan, fa wujuduhu fi ma duna zalika aula, to samun sa ku a zamanin da ba wannan ba ai yafi cancanta, domin abubuwan da za su sa imani ya samu rauni a zamanin da ya biyo bayan na annabi sun fi yawa. Wa kama annahu sallallahu alaihi wasallam kana ya'lamu ba'd al-munafiqin, kuma kamar yadda annabi ya san wasu daga cikin munafikai, wala ya'lamu ba'dahum, wasu kuma bai san su ba, kama bayyanahu qawluhu, kamar yadda faɗin Allah ya bayyana, wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ubangiji ya ce wa mimman haulakum, daga waɗanda suke kewaye da ku, min al-a'rabi, na mutanen ƙauye, munafiquna, akwai munafikai, wa min ahli al-madina, har ma daga cikin mutanen Madina, maradu ala nifaqi, waɗanda suka yi katutu akan munafurci, la ta'lamuhum, kai baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu ne muka san su, inji Allah. Kadhalika khulafa'uhu ba'dahu, haka nan halifofin annabi bayan shuɗewarsa, wa warasatuhu, da magadansa, qad ya'lamuna ba'd al-munafiqina, su ma sukan iya sanin wasu munafikan, wala ya'lamuna ba'dan, amma wasu ba za su san su ba. Wa fil muntasibina ila al-islami, cikin waɗanda suke dangantuwa zuwa ga musulunci, min ammati tawa'if, na daga dukkan ƙungiyoyi, munafiquna, akwai munafikai, kathiruna, da yawa, fil khassati wal amma, cikin keɓantattu da cikin gama gari. Wa yusammuna zanadiqa, su ake kira da zindiƙai. Wa qad ikhtalafa al ulama fi qabuli tawbatihim fi adh-dhahiri, da yawan malamai sun yi saɓani akan yiwuwar karɓar tuban su a zahiri, likauni zalika la yu'lamu, domin asalin halin su ba a sanin sa. Idh hum da'iman yuzhiruna al-islam, domin su kowane lokaci a zahiri suna nuna su musulmai ne. Wa ha'ula'i yakfuruna fil mutafalsifa, Ibn Taymiyya ce irin waɗannan suna da yawa a cikin masu falsafa, min almunajjimina, daga cikin masu ilimin taurari, wa nahwihim, da makamantansu. Thumma fil atibba'i, sannan akwai su a cikin yan tsubbu. Thumma fil kuttabi, sannan a cikin su akwai su a cikin marubuta, ma'ana masu yin duba amma ta hanyar rubutu, wa'incan kuma masu yin duba ta hanyar da ba ta rubutu ba, kamar ta haɗa-haɗan magani da jike-jiken saiwoyi da sauransu. Sai ce aƙallu min zalika, amma samun su a cikin masu duba ta hanyar rubutu bayi da yawa kamar yadda ake samun su a cikin masu duba ta hanyar taurari ko ta hanyar jike-jike da ƙulle-ƙullen sauyoyi. Sai ce wa yujaduna fil mutasawwifa, haka nan munafikai ana samun su a cikin sufaye, wal mutafaqqiha, da masu da'awar ilimin fiqh, wal muqatila, da kuma sojoji, wal umara, da shugabanni, duk ana samun munafikai a ciki. Wa fil amma, haka nan cikin sauran mutane ma aidan har ila yau. Walakin sai dai yujaduna kathiran fi nihali ahli bid'i, an fi samun munafukai da yawa a cikin ƙungiyoyin 'yan bid'a, la siyamar rafida, musamman ma 'yan shi'a.
Fafihim, domin a cikinsu, minaz zanadiqati wal munafiqina, akwai zindiƙai da munafikai, ma laysa fi ahadin min ahli nihali, irin wanda ba a samu cikin kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi. Wali hadha, saboda haka ne ma kanatil kharramiyya, aka samu karramiya, ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin Shi'a, wal batiniya, aka samu batiniya, su ma ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin Shi'a, wal qaramita, aka samu qaramita, su ma ƙungiya ne daga cikin ƙungiyoyin Shi'a, wal ismailiyya, haka nan ismailiyya, su ma ƙungiya ne daga cikin ƙungiyoyin Shi'a, wal nusairiya, haka nusairiya, wa nahawihim, da makamantansu, minal munafiqina zanadiqa, na daga munafikai zindiƙai, muntasibatan ila rafida, dukkaninsu masu dangantuwa zuwa ga Shi'a rafidawa. Wa ha'ula'il munafiquna, waɗannan munafikai, inji Ibnu Taymiyya, fi hadhihi al-awqati, a irin waɗannan lokuta, likathirin minhum mailun ila daulati ha'ula'i tatar, mafi yawancinsu suna da karkatuwa zuwa ga san daular Tatar, arnan da suka addabi musulmai. Ma'ana mafi yawancinsu zaka samu suna da ƙawance ta ƙarƙashin ƙasa, ta bayan fage. Likaunihim, saboda ganin su Tatar arna, la yalzimunahum shari'atal Islami, ba su matsa musu cewa sai sun yi musulunci na gaskiya ba. Irin abin da muke gani a yau, ma'ana tarihi ne yake maimaita kansa, ƙawancen Shi'a da kafirai. Shekul Islam yana faɗa tuntuna akwai shi. Me yasa Shi'a suka fi son kafirai sama da musulmai? Saboda kafirai sun ba su dama su yi duk abin da suka ga dama, in dai za a hole a haɗu tare a yi bukukuwa tare, to kowa ya abin da ya ga dama. Irin ƙawancensu da za mu ga suna yi da 'yan bida'a, hujjar su ai duk sun yarda da abubuwan juna na son zuciya, suna da inda suka haɗu ma a da yawa daga cikinsu. Da haka Ibnu Taymiyya ya ce abin da yasa da yawansu zaka ga sun fi ƙawance da kafirai, saboda kafiran nan ba sa da ba za su sa musu ido wajen in sun ga sun yi ba daidai ba. Bal yatrukunahum, sukan ba su, wa ma hum alaihi, da shigantakar da suke kai. Wa ba'dhum, wasu daga ciki kuma, inna ma yanfiruna anit tatar, sun guje wa Tatar ne, li fasadi siratihim fid dunya, saboda sunan Tatar ya riga ya ɓaci a duniya, to suna jin kunya a gansu tare da su. Amma ba wai dan abin da Tatar ɗin suke yi su ne masa kallon abu mara kyau ba, a'a, sai dan suna ganin kada su mannu da su, su ma sunan su ya ɓaci. Wastila'ihim alal amwali, kuma saboda Tatar sun kwaci dukiyar mutane, wajtira'ihim alal dima'i, sun yi ta zubar da jinainayin mutane, wasabai, sun yi ta ribace mutane. Lali ajalid dini, ba wai dan addini suke kin Tatar ba, irin kiyayyar da yau in Shi'a suke wa me Yahudawa, suna yin kasuwanci da wannan kiyayyar ne, suna kamfen da ita, ba wai dan abin da Yahudawa suke yi ya damu Shi'a ba, a'a, saboda mutanen duk duniya sun san Shi'a, sun san Yahudawa miyagu ne. Daka duk wanda ya kawance da Yahudawa, to wannan muguntakar tasa ta Yahudawa za ta shafe shi. To sai Shi'a suke fakewa da nuna adawa da shi da Yahudawa a zahiri, tare da kawancen da suke da shi da su a ƙarƙashin fage, don yin kamfen da farautar zukatan sauran raunanan musulmi don su ƙaunace su don wannan. Da haka Ibn Taymiyyah ke cewa wannan yana daga cikin abin da ajiya ma da shekaran jiya yasa Shi'a a zahiri da ire-irensu suke nuna ƙin Tatar a zahiri, amma a baɗini kuma ƙawayensu ne, su suke ba su sirrurrukan musulmai, suke yaƙan musulmai. Fa hadha darbun nifaqil akbar. Ibn Taymiyyah ya ce wannan kuma ɓangare ne na munafurci wanda yake babba. Wa amma nifaqul asgari, amma shi ko ƙaramin munafunci, fa huwa nifaqu fil a'mali, shine munafurci cikin ayyuka, wa nahwiha, da makamantan haka, ba a cikin kudurin zuci ba. Mislu, misalin, ay yakdhiba, mutum yayi ƙarya, idza haddasa, in zai yi magana, ko a cikin labarin sa ya rinka shigar da ƙarya. Kaga wannan alama ce daga cikin alamomin munafurci, amma ƙaramin ba babban ba. Aw yukhlifa, ko ya saba, idza wa'ada, in yi alƙawari, wa yakunu, kuma yayi ha'inci, idza atumina, idan an amince masa. Aw ya fujura, ko ya fujuru, ko kuma ya fajir, aw ya fujura, ko ya fajirci, idza khasama, idan yana husuma, ma'ana ya wuce gona da iri wajen ɗaukar fansa. Fa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce, ayatul munafiqi thalathun, alamomin munafiki uku ne. Idza haddatha kadhaba, in ya zai magana ya ƙarya.
Wa idza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari ya saba. Wa idza atumina khana, idan aka amince masa ya ha'inci. Wa fi riwayatin sahiha, a wata ruwayar ingantatta, wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. To me yin wannan koda yana sallah, koda yana azumi, koda yana riya cewa shi musulmi ne, to inda yana haka shi munafiki ne, ma'ana akwai munafici tare da shi. Wa fi sahihaini, kuma ya zo cikin sahih al-Bukhari da Muslim, an Abdullahi bin Amr, daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Abubuwa guda uku duk wanda suka tattara a tare da shi, kana munafiqan khalisa, ya zama cikakken munafiki. Wa man kana fi khaslatun minhun, wanda kuma yake da wasu ɗabi'u daga ciki ba duka ba, kana fi khaslatun minan nifaq, to sai a ce yana da ɗabi'ar munafurci, hatta ya da'aha, har sai in ya barta. Idza haddatha kadhaba, idan zai yi zance yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari ya saba. Wa idza ahada gadara, in ya alƙawari ya yaudara. Wa idza khasama fajara, idan ya tashi husuma ya fajirci, ma'ana idan ya tashi ramuwa ya wuce gona da iri, ba zai yi daidai da yadda aka yi masa ba. Wa min hadha babi, yana daga wannan babi, al-i'radu anil jihadi, bujurewa jihadi. Yace fa innahu, domin shi jihadi, fa innahu, domin bujurewa jihadi, min khisalil munafiqina, yana daga ɗabi'un munafikai. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man mata, duk wanda ya mutu, walam yaghzu, bai yi yaƙi ba, walam yuhaddith nafsahu bil ghazwi, kuma bai zantar da zuciyarsa da batun yaƙi ba, mata ala shu'batin min nifaqin, to ya mutu da ɗabi'ar munafurci. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi daga hadisin Abu Huraira. Wa qad anzala Allahu surata Bara'a allati tusamma al-fadiha. Ubangiji ya saukar da suratu Bara'a, ita ce suratu Tauba, allati wacce tusamma ake kiranta da al-fadiha, mai kunyatarwa, li'annaha faddahat al-munafiqina, domin ta kunyatar da munafikai. Akhrajahu fi sahihaini, wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. An Ibn Abbas, daga a cikin daga Abdullahi dan Abbas, qala, Abdullahi dan Abbas ya ce, hiyal fadiha, suratu Tauba ita ce mai fallasa. Ma zalat tanzilu, bata kasance ba tana sauka da ayoyi cewa wa minhum wa minhum, daga cikinsu daga cikinsu, ma'ana daga cikin munafukai daga cikin munafukai. Yace hatta zannu, har sai da sahabbai suka yi zato, Allah ya baka ahadun illa zukira fiha, ba wani wanda zai saura daga cikin munafukai face sai an ambace shi a cikin suratul Tauba. Wa anil Miqdad ibn al-Aswad, yazo daga Miqdad dan Aswad, qala, yace, hiya suratul buhuth, hiya suratul buhuth, ita ce suran nan ta bincike, la'annaha bahasat an sara'iril munafiqina, domin ta binciko asiran munafikai. Wa an Qatada ta qala, daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi yace, hiya al-musira, ita ce mai tonowa ko mai tadarwa, li'annaha atharat makhazil munafiqina, domin ta tado da ababan kunyata na munafikai. Wa an Ibn Ishaq, daga Ibn Ishaq, qala, shi kuma yace, hiya al-muba'thira, ita ce mai tonowa. Wal ba'tharatu, abinda ake nufi da ba'thara tonowa, wal itharatu da kuma tadowa, mutaqaribani, kalmomi ne makusanta juna ta ma'ana. An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar kuma, anna hal muqashqisha, ita suratu Tauba ana kiranta da al muqashqishatu. Muqashqishatu menene muqashqisha? Mai warkarwa. Li'annaha tubri'u min maradin nifaqi, domin tana warkarwa daga cutan munafurci. Yuqalu, akan ce, taqashqashal maridu idza bari'a, mara lafiya ya warke, idan ya warke daga rashin lafiya sai a ce taqashqasha, bi ma'ana bari'a. Wa qala al-Asma'i, Asma'i ya ce, wa kana yuqalu li suratay al-Ikhlas, ana faɗa ga surorin nan guda biyu na ikhlasi, qul ya da qul huwallahu, al-muqashqishatani, masu warkarwa guda biyu, li annahuma, domin su, yubri'ani minan nifaqi, suna kubutarwa daga munafurci. Wa hadhihi sura, Ibn Taymiya ce ita wannan sura ta Tauba, nazalat fi akhir maghazin nabi, ta sauka ne a ƙarshe ƙarshen yaƙoƙin annabi, ghazwati Tabuka, wanda su ne shine yaƙin Tabuka, ama 90, shekara ta 9, min hijira, daga hijira.
Wa qad azza al-islam wa zahara, a lokacin musulunci ya buwaya ya bayyana. Fa kashafa Allahu fiha ahwal al-munafiqina, sai Allah ya tona ya yayi halayen munafikai. Wa wasafahum fiha bil jubni wa tarkil jihadi, yau sifanta su a cikin ta da tsoro da kuma barin jihadi. Wa wasafahum bil bukhli anin nafaqati, kuma ya sifanta su da rowa ga barin ciyarwa fi sabilillahi wajen tafarkin Allah. Wa shuhi anil mali, da kuma ƙauro na dukiya. Wa hadhani da'ani, waɗannan abubuwa guda biyu cututtuka ne guda biyu, azimani manya manya. Al-bukhlu shine rowa, wal jubnu da kuma tsoro. قال النبي صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يأتي شر ما في المرء شح حالئ وجبن خالئ. Mafi sharrin abin da za a samu tattare da ɗan adam shine shuhun rowa, hali'un mai tsoratarwa ga buran talauci, wa jubnun da kuma tsoro, khali'un mai tuɓewa daga ɗabi'ar karamci. Hadithun sahihun, wannan hadisi ne ingatacce. Wali hadha qad yakunani min al-kaba'ir, saboda haka ne waɗannan biyun suna zamowa daga cikin manya-manyan zunubai, shuhu da jubnu da bukhulu kenan. Almujiba lin nar, wanda suke iya jan mutum zuwa ga shiga wuta, kama dalla alaihi qawlu, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum. Kada waɗanda suke ruwa da abin da Allah ya ba su na daga falalarsa su yi tsammanin yin hakan khairan lahum, alheri ne gare su, bal huwa sharrun lahum, bari dai sharri ne tattare da su. Sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, da sannu za a yi musu ɗauke da abin da suka yi ruwa da shi a ranar tashin alkiyama, ma'ana za a ɗora musu shi ta ƙarfin tsiya, za a tilasta musu su ɗauka. Wa qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya sake cewa, wa may yuwallihim yawma idhin duburahu, duk wanda ya juya musu a wannan rana bayan sa, ma'ana lokacin yaƙi, illa mutaharrifan liqitalin, sai dai in mai yin dabarar yaƙi ne, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko mai kai ɗauki ga wata jama'a musulmi da take neman samun rauni da matsala, to in ba haka ba, faqad ba bi ghadabin min Allah, haqiqa ya juyo da fushin Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa ita ce wutar jahannama, wa bi'sal masir, kuma tir da makoma ga wanda halinsa ya kasance haka. Wa amma wasfuhum bil jubni wal faz'i, amma sifanta su da tsoro da kuma firgici, fa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, innahum laminkum, cewa su suna cikin ku, wa ma hum minkum, su ba 'yan cikin ku ba ne, wala ba 'yan cikin ku ba ne, walakinnahum qaumun yafraqun, sai dai su mutane ne yafraquna, waɗanda suke matsorata. Law yajiduna malja'an, da za su samu wata mafaka, au magarati, ko wani kogon da za su shiga, au muddakalan, ko wani surkukin lungu da za su kutsa, lawallau ilaihi, da sun juya zuwa gare shi, wahum yajmahuna, suna masu tirjiya. Suratul Tauba. Fa akhbara subhanahu, da haka Allah madaukakin sarki ya ba da labari, annahum, cewa su munafiqai, wa in halafu, ko sun rantse, ko halifu, ko sun rantse, annahum minal mu'minina, cewa suna cikin mu'minai, fa ma hum minhum, to ba 'yan cikin su ba ne, walakin yafza'una minal aduwis, domin suna tsoro da gujewa makiya. Domin da ya ce law yajiduna malja'an yalji'una ilaihi, masalul mislul ma'aqil, domin kalmar malja'an yalji'una ilaihi mislu shine kwatankwacin al-ma'aqili, maturka dabbobi, ma'ana da za su samu wani waje mai kama da turken dabbobi inda za su je su fake, wal husuni, da wasu katangu, allati yufirru ilaiha man yatrukul jihada, wanda duk wanda zai bar jihadi zai iya guduwa ya samu faka a nan, to da za su samu, to da sun gudu. Aw magharatin, haka nan Allah ya ce ko da za su samu magharat, wa hiya jam'u magharatin, kalmar magharatin jam'i ne na magara, magara shine kogo. Summiyat bi zalika, an kira shi da haka ne li anna ad-dakhila yaghuru fiha, domin duk wanda ya shiga yana nutsewa a ciki, ay yastatiru, yana boyuwa, kama yaghuru al-ma'u, kamar yadda ruwa yake nutsewa a cikin ƙasa. Aw muddakhalan, haka ya ce aw muddakhalan, wa huwa alladhi yutakallafu ad-dukhulu fihi, kalmar muddakhal wajen da sai an matse jiki an yi da kyar ake shiga, imma li diqi babihi, ko dai saboda kuncin ƙofar, aw gairi zalika, ko wani haka, ai makanan yadkhuluna ilaihi, abin nufi dai da za su samu wani waje da za su iya shiga. Walau kana dukhulu bi kulfatin wa mashaqqa, kuma ko da shigar da wahala da jibin goshi za su yi ta, lawallau, da sun juya an jihadi, sun bar jihadi, ilaihi, zuwa ga waccan mashiga, Wahum yajmahuna, suna masu gaggawar turjiya, ay yusri'una isra'an la yarudduhum shay'un, suna gaggawa gaggawa da ba abin da zai juyo da su. Kal farasil jamuhi, kamar doki mai turjiya, allazi idza hamala la yarudduhu lijamu, wanda idan yayi ɗauki linzami baya iya dakatar da shi, ma'ana in ya sukwana linzami baya iya riƙe shi. Wa hadha wasfun muntabiqun, wannan sifa ce da ta dace ala aqwamin, ko ta tabbata ala aqwamin, bisa ga waɗansu mutane kathirina da yawa, fi hadisatina, a wannan ɗauki ba daɗi namu na yaƙin Tatar. Ma'ana da yawa daga cikin mutane sun sifantu da waɗannan sifofi. Wa fi ma qablaha, kai da ma abin da ya faru kafin haka, min alhawadis, na daga ɗauki ba daɗi, wa ba'daha, da abin da ya biyo baya. To da haka saboda lokaci, ana nuna min lokaci yayi, dole za mu ja mu tsaya a nan, sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu a darasi na gaba. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ga waɗanda suke bibiyan mu a karatun littafin Jawahirul Ma'ani, in ba su manta ba dai muna nan a cikin fasali na uku, fasalin da Shehu Harazimi ya kira shi da suna Alfaslu Salis, fasali na uku. Ya ce fi akhdhi ɗariƙi rushdihi wa hidayatihi, ta inda Shehu Tijjani ya samo ɗariƙarsa kuma da shiryarsa. To in ba a manta ba, a darasinmu na makon da ya shuɗe mun tsaya a daidai inda ya ce nas'alullaha tamama bijahi badari tamami alaihi min Allah afdalus salati wassalami. To da haka Shehu Harazimi ya ce wali nakhtim hadha baba, za mu cika wannan babi na uku bi mubashiratin, da waɗansu albisharori, zaharar li shaikhina, da suka bayyana ga shehinmu, yana nufin Shehu Tijjani, fi awwali umrihi, a farkon rayuwarsa, tadullu ala uluwi sha'anihi, waɗanda abubuwan suna nuna ɗaukakar sha'aninsa, ma'ana ɗariƙarsa kenan, wa raf'i qadarihi, kuma suna nuna ɗaukakar matsayinsa, wa makanatihi, da darajarsa. Wala ra'a ru'yan, Shehu Tijjani bai taɓa ganin wani mafarki ba illa waqa'at, face sai wannan mafarkin ya faru a gaske, walau ba'da hinin, ko da bayan wani lokaci ne, kama akhbara biha radiyallahu anhu, kama yadda ya faɗa. To kaga nan ma kamar yadda muka faɗa, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana yi ko ya tabbata ana yi masa, to Shehu Tijjani ma zai ce shi ma an masa. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon abin da aka fare masa da shi na alamun annabta shine ar-ru'ya sadiqa, mafarki mai gaskata. Fakana la yara shay'an, annabi baya ganin wani abu a mafarki illa jaa misla falaki subhi, face sai abin ya zo kamar hasken asuba. To shi ma Shehu Tijjani a nan haka sai ce li anna ru'yal insani sadiqi, domin mafarkin mutum na gaske, tadullu ala ma yantahi ilaihi amruhu fil galibi, yana nuna inda al'amarinsa yake tikewa ne a mafi yawan lokaci. Kama qalat sayyidatuna Aishatu as-Siddiqatu radiyallahu anha, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa mai gaskiya, Allah ya ƙara mata yadda, an gane ko, ta ce awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi, farkon abin da aka fara wa annabi na daga wahayi, ar-ru'ya salihah, mafarkin ƙwarai, fin naumi, a bacci. Wa kana la yara ru'yan, annabi baya yin wani mafarki illa ja'at misla falaki subhi, face sai mafarkin ya zo masa kamar hudowar alfijir. Alhadisu, karanta hadisi har zuwa ƙarshe. Famin mara'i shaykhina, yana daga abubuwan da Shehu Tijjani ya gani a mafarki, allati tadullu ala ma yantahi ilaihi amruhu, wanda suke nuna yadda al'amarinsa zai kai ya gawurta ya tike. Qala radiyallahu anhu, shi Shehu Tijjanin ya ce ra'aitu wa ana sagirun, na taɓa mafarki tun ina yaro ƙarami, qabala bulugi, ban balaga, kafin in balaga, ka annahu in tusiba li kursiyun, kamar ga wata kujera an kafa min ita, Kursiyul mamlakati, kujera irin ta sarauta. Wa ana jalisun alaihi, ni kuma na zo na zauna. Wali asakiru, ina da sojoji, kasiratun, da yawa. Wa ana usrifuha, ina ba su umarni, fi qada'il hawa'ij, wajen biya min bukatu, in ce su yi kaza su yi, in su bar kaza su yi. Ka anni malikun, kai ka ce ni wani gawurtaccen sarki ne. Wa hadhihi ru'ya, Shehu Harazim ya ce wannan mafarki ra'aha bi Aini Madi, Shehu Tijjani ya yi ta ne a garin Aini Madi. Wa qala aidan, Shehu Tijjani ya sake cewa ra'aitu ru'yan, na sake ganin wani mafarki, tadullu ala hali kullihi, wanda take suke nuna min yadda halina zai kasance duka. Sai ce wa zalika anni ra'aitu sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru ko shine na yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na gan shi rakiban ala hisani, Annabi yana hawi akan wani doki. Fa qultu, sai na ce da shi, wa ana zahibun nahawahu, ina mai tafiya daura da inda yake, ma'ana ina kusantarsa, ina nufatarsa. Inni sallamtu alaihi, ya ce nace kai in sallamtu alaihi, in ne masa sallama, wa huwa fawqa hisani, yana kan dokin bai sauko ba, lam udrik, wannan ya nuna ba zan kai ga gacin abin da nake so ba, muradi na manufofi na, illa bi mashaqqa, sai da wahala. Ma'ana shi ya fassara mafarkin da haka, in dai har ya kai ga inda Annabi yake masa sallama amma annabin bai sauko ba, to ya nuna zai sha wahala kafin ya samu biyan buƙata. Wa in sallamtu alaihi gaira rakibin, amma idan ne masa sallama ba yana kan abin hawa ba ya sauko, to sa'udriku muradi min ghairi ta'abin, zan cimma bukatuna ba tare da wata wahala ba. Falamma wasaltuhu, yayin da na kai gare shi sallallahu alaihi wasallama, nazala min fawqil hisani wa sallamtu alaihi, sai ya sauko daga dokin, ni kuma ne masa sallama. To a nan a lura da kyau ya uwa, sau da dama 'yan ɗariƙa sukan ce Annabi ya zo wajensu, ko kuma Annabi ya zo ya gaishe su, ko Annabi yana kawo musu ziyara, ko Annabi yana raka su, wanda waɗannan maganganu a hankalce, a zahirance suna nuna wulaƙanci ne ga Annabi. Domin duk wanda aka ce ya zo wajenka, ko yana raka ka, ko kuma yana riƙe maka wani abu, to ya nuna kai ka ɗaukaka a kansa. Wanda waɗannan abubuwa kamata a ce su suka yi wa Annabi, ba wai a ce Annabi ne ya yi musu ba. Ma'ana a nan Annabi ya gan shi da akan yana tafiya a ƙar, sai annabin ya sauko ƙasa. To ya sauko ƙasa girmamawa ga Shehu Tijjani ko me? Wannan dai abubuwa ne wanda mun saba jin irin su daga wajensu, kamar yadda a nan kusa ba da daɗewa ba za mu sake jin wani makamancin irin wannan. To amma su a fahimtar su suna ganin wannan girmamawa ce ga annabin, wanda kuma aka san haka ne zahirin abin da yake nunawa. Domin sau da dama kamar yadda mun sha ji suna faɗa, Annabi ne ya rako ni, Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka ji wani shehin yana ce da mutane a koma, a koma, ai ba komai, a koma, wai yana cewa Annabi wai ya koma, saboda ya ruɗi kwakwalan jahilai waɗanda suka yadda da shi, ya girmama kansa, ko da a cikin girmama kansan zai wulakantar da Annabi, shi wannan ba damuwarsa bace ba. To da haka dai yake cewa fa haka za wa fi khatiri, wannan shine abin da ya ɗarsu a cikin kwakwalwata, fi zalikan naumi, a wannan bacci. Falamma sallamtu alaihi, yayin da wa Annabi sallama, wai in ji Shehu Tijjani, dakala ila bustani rajulin, sai annabin ya shiga lambun wani mutum, min Aini Madi, mutumin a Aina Madi ne yake. Wa harama yusalli, Annabi yayi harama ya kama sallah. Falamma aradtu an uhrima ma'ahu, yayin da nima na zo zan yi harama tare da shi mai sallah, bainama ana fi istihdarin niyyati, ina tsaka da halarto niyya, walam uhrim, ban riga ga kai ga yin harama ba, hatta raka'a, annaban har yayi ruku'u, wa sajada, yayi sujjada sallallahu alaihi wasallama. Fa ahramtu ma'ahu fi thaniyati, sai a raka'a ta biyu ne harama tare da shi. Fa kammaltuha ma'ahu, sallah raka'a ta biyun sai na cika ta da shi, ila an sallama, har ta kai ga yayi sallama. Fa awwaltuha, sai na fassara wannan mafarki, wa ana fi zalika alhali, a wannan hali, bi anna nisfa umri, cewa rabin rayuwata, yadi'u, zai tozarta, zai tafi a banza, walan udrika, ba tare da na riska ba, fihi, a cikinsa, shay'an, wani abu. Wa nisful akhari, amma kaso na biyun na rayuwata, udriku, zan riska, fihi muradi, duk abin da nake nufi nake so a cikinsa. Fa kana al'amru kadhalika, kuma al'amarin sai ya zamo kamar haka. Falahu alhamdu wal minna, da aka yabo ya tabbata gare shi da kuma baiwa.
To a nan ma abin lura da kyau shine a wajen da ya ce ya zo zai bi Annabi sallah amma yana halarto niyya, wanda a ƙa'ida a musulunci ba wani abu sunansa halarto niyya har ka kai ga harama, ballantana har a ce garin yin saraka ta kuɓuce maka, wanda wannan ababun fiqhu sanannen abu ne. Irin abin da ake gani mutane suna yi cewa suna ƙulla niyyar sallah, wannan abu ne na jahilci. Amma abu na musulunci wanda addinin musulunci ya zo da shi shine niyya mahallu halqalbu wat talaffuz biha bid'a. An-niyyatu mahallu halqalbu, niyya ana yin ta ne a zuci, amma tsayawa a ce za a furta ta ko a faɗe ta, wannan kuma sabon abu ne, kirkirarre ne. Wa qala aidan, har ila yau ya ce, ra'aitu nafsi fi surati malikin, na taɓa ganin kaina a cikin kama ta sarki. Wa aqada liyan nasu bai'ata, har mutane sun zo suna ta yi min mubaya'a. Wa ma iya khalqun kathirun, tare da ni da wasu mutane da yawa. Wa nasabu ilayya kursiyal khilafati, sun kafa mun kujeran nan ta babban sarki. Ala sadahin murtafi'in, bisa ga wani sadahin rufi, murtafi'in mai tudu. Wa alayya libasul muluki, kuma a tattare da jikina ina sanye da tufafin sarakuna. Falamma hanati salatu, yayin da lokacin sallah yayi, wa hiya salatu dhuhri, sallah azhar ce, aradtu an amura ahadan, sai na so in umarci wani, minan nasu, daga cikin mutane, yusalli bina, ya mana sallah, ala adati, kamar yadda na saba yi, fil yaqazati, a farke. Fatafakkartu, can kuma sai na tuno, wa qultu, nace, al khalifatu huwa alladhi yusalli bin nasi, yayi sarki shi yake wa mutane sallah. Fataqaddamtu, sai na ci gaba, na ja gaba, wa sallaitu bin nasi, ne wa mutane sallah, hatta atmamtu salata wa sallamtu, har sai da na cika sallah na sallame. Fa qassaha alayya ba'd al ahibba'i, sai wasu daga cikin, fa qassaha ala ba'd al ahibba'i, Shehu Tijjani wai sai je faɗi wannan mafarki ga wasu daga cikin masoyansa. Fa qala lahu, sai masoyan suka ce da shi, wa adhunnu anna Allah subhanahu wa ta'ala arada biyal qutubaniyya, Allah ne yake nufin zai bani matsayi na kudubi. Kudubi, kudubaniya shine mai tasarrufi da alkaunu, juya duniya. Wa ana atlubu ghayraha, alhalin ni kuma ba wannan matsayin nake nema ba, waninsa nake nema a wannan lokaci. Fa kana radiyallahu anhu fi zalika alwaqti, Harazim ya ce shi ku Shehu Tijani a wannan lokaci ya kasance ya tulubu inda Allah ay yakuna ahada mafatihil kunuzi, shi fatansa ya zama ɗaya daga cikin masu matsayin da ake kiransu da mafatihul kunuzi, masu buɗe taskoki ko mabuɗan taskoki. Lima ra'a min uluwi martabatihim, saboda abin da ya gani na ɗaukakar matsayin su mafatihul kunuzi ɗin. Thumma ba'da zalika, sannan bayan haka ne, sarafa himmatahu, sai juyar da himmarsa, li talabil qutbaniyya, wajen neman qutbaniyya, lima ra'a min al khususiyyati, saboda abin da ya gani na daga keɓanceceniya, allati lil qutubi, keɓance keɓance, allati lil qutubi, wanda qutubi yake da shi, walam yanalha ghayruhu, kuma wani da ba qutubi ba baya samun su. Wa in balagu ma balagu, ko sun kai inda suka kai filirtiqa'i, wajen ɗaukakuwa. Fa wutiyaha, sai aka bashi matsayin qutubi. Walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, in ji Harazimi. Ma'ana wai an ba wa Shehu Tijjani matsayin qutubi. Wa qala aidan, Shehu Tijjani ya sake cewa, ra'aitu sayyidi Aba Madiyan al-Ghawtha fi naumi, na ga shugabana Sayyidi Aba Madiyana Gausu, fi naumi, a bacci, fi majma'in, a cikin wani taro, wa huwa yaqulu, yana cewa, man ya'ti lana bi shay'in nu'tihi al-hajata allati talabaha, wa zai kawo mana wani abu mu kuma mu bashi duk abin da yake buƙata. Qultu lahu, Shehu Tijjani ya ce sai na ce da shi, ha ana, gani nan, utika arba'ata masaqila, zan baka misƙali na zinare huɗu, wadman li alqutbaniyatul uzma, kai kuma kalamun ce min samun qutbaniyatul uzma. Qala li, sai ce da ni, na'am, eh, ai hakan, ka banin zan baka. To kaga wannan ya nuna qutbaniyan ma siyanta ake yi, shi ma a wajen Aba Madiyan al-Gausu ya siya. Sai ce, wa ana admanu halaka, zan lamunce maka samun qurbaniya, lan tamuta hatta tudrikaha, ba za ka mutu ba sai ka same ta. To kaga wannan ya nuna cewa ba ibada ce ta bashi ba, in ma yana da ita din, a'a, wani ya bawa wani kuɗi, shi kuma ya bashi. Wa mimma yu'ayyidu hadhihi ar-ru'ya, Harazim ya ce yana daga abin da ke ƙarfafa wannan mafarki, anna shaykha radiyallahu anhu, cewa shi Shehu Tijjani, laqiya rajulan, Ya taɓa gamuwa da wani mutum yulaƙin rauhaniya ya ƙazatan, shi mutumin yana magana da rauhanai a fili ba wai a ɓoye ba, rauhanai suna zuwan masa ya magana da su a fili. Wa yukhbirunahu bima arada, kuma suna gaya masa duk abin da yake zuciyarsa. Fa qala lahu sayyiduna, to da Shehu Tijjani ya game da wannan mutumin sai ya ce da shi inni admartu laka haja fama hiya, ni na kudirce na kulle maka wani abu a zuciyata na buƙata, ka gaya mun mecece. Walam yusammiha lahu, Shehu Tijjani bai gaya masa ita ba. Falamma hadaruhu, yayin da rauhanan suka zo wa mutumin, qala lahum, sai ya ce da su ma hajatu fulanin, me buƙatar wani, ya faɗi sunan Shehu Tijjani. Qalu lahu, sai suka ce da shi sa'alaka anil qutbaniya, ai qutbaniya ya tambaye ka. Qala, Shehu Tijjani ya ce fa hadara ma'ahu rajulun, shi mutumin sai ya zo da wani mutum. Wa qala lahum, sai shi mutumin da wannan ɗin ya zo da shi bayan rauhanan sun zo. Wa qala lahum, sai mutumin ya ce da su man qala lakum tatakallamuna fi hadha al-amr, wa ya ce da ku ku rinka magana game da wannan al'amari na qudbaniya? Qalu lahu sahibuhu, qalu sai suka ce lahu ga shi wanda ya tambaye su, sahibuhu huwa allazi sa'alana, yo ai wannan mai rohanan shine ya tambaye mu, mu ba mu muka faɗa ba. Qala lahum, sai shi wannan mutumi da mai rohanai ya zo da shi na biyu, qala lahum, sai ce da rohanan hadhihi alqudbaniya, wannan matsayi na qudbaniya ana damantu halahu ko damintu halahu, ni na lamunce masa ita, hina kana bitilimsana, lokacin da yake tilimsana, qabla an yusharrika, kafin ya taho gabas, lai ya mutu hatta yudrika, kuma ba zai mutu ba har sai ya kai gare shi, sai ya samu. To kaga wannan shi ma ma'ana kamar ikhbari ne da gaibu. Shi wannan mutumin ya gaya wa Shehu Tijjani abin da zai faru gobe, abin da zai zama kafin ya mutu, wanda wannan kuma yana daga cikin abin da ba wanda ya san shi sai Allah. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamutu. Da haka sai ce fala tadkhulu fiha, kada ku sake yin kutse cikin wannan zance na qudbaniya, la antum wala ghayrukum, ko ku ko wasun ku. War rajulul mazkuru, shi mutumin da aka ce an zo da shi din karo na biyu tare da shi wancan mai magana da rauhanai, huwa Shehu Sayyidi Abu Madiyana, shine dai wancan Shehu Sayyidi Abu Madiyana wanda ya karɓo jakar zinare huɗu a wajen Shehu Tijjani, kuma ya ce da shi zai zama huɗubi. Wal mas'ulu lam yatalaqa, wanda shi Shehu Abu Madiyana da wanda aka tambaya din ba su taɓa haɗuwa ba ma'a shekhi tare da Shehu Tijjani abadan har abada, ko lam yatalaqa ba su sake haɗuwa ba ma'a shekhi tare da Shehu Tijjani abadan har abada, illa fi sa'ati su'ali, ba su taɓa haɗuwa ba kai sai a wannan lokaci na tambaya. Wala khibarata lahu bir ru'yati aslan, kuma bai da labari na sanin wannan mafarkin ma a asali. Fadalla khabaruhu, dan haka wannan labartawar tasa yayi nuni ala sihhati hadhihi ru'ya al-mutaqaddima, cewa wannan mafarki da ya gabata ingantacce ne. To wannan ma ba gaskiya ba ne ba, dan wani ya ba da labari akan mafarki ko ya baka labarin wani abu da ka taɓa ganin sa a mafarki baya nuna wannan mafarkin ya zama gaskiya. A'a, shi mafarki yana zamowa gaskiya ne idan bai saba wa shari'a ba, matakin farko kenan. Wa annaha haqqun la wahma fihi, kuma cewa wannan mafarki gaske ne babu wahami a ciki, ma'ana babu ruɗu a cikin sa. Sai ce wa qassa radiyallahu anhu mara'iya, kuma shi Shehu Tijjani ya ba da labarin wasu mafarkai tadullu ala wilayatihi, wanda wannan yake nuna walittakarsa, wa ma'arifatihi, da saninsa na ma'arifa, wa qurbaniyatihi, da kuma zamansa kudubi. Ma'ana ya faɗi wasu mafarkai da mafarkan su suka nuna haka. To a nan ma kaga saɓanin shari'a, ita shari'a ba mafarki ne yake nuna walittakan mutum ba, a'a, tsoron Allah ne da imani ke nuna walittaka. Sannan shi waliyi ko ya mafarki ko kai ya mafarki, inda ya cika sharaɗin imani da tsoron Allah to waliyi ne. Mafarkinsa ya gaskata ko kai ya gaskata baya nuna walittarsa ko ya kore. Wa mara'ihi kulluha sadiqa, duk mafarkan Shehu Tijjani wai gaba ɗayan su gaskiya ne, ka falaki subhi, shi ma kamar hudowar alfijir irin na manzo Allah. Kullama ra'a ru'yan, duk lokacin da yayi wani mafarki, wa qassaha, kuma ya faɗa, illa wa hiya ka falaki subhi, face mafarkin sai ya faru kamar hudowar alfijir.
Minha ma qaddamnahu, daga cikin su akwai wanda muka riga muka gabatar a bayani a baya. Wa minha ma sanadhkuruhu insha Allah, daga ciki akwai wanda za mu ambata a nan gaba in Allah ya so. Qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce ra'aituhu sallallahu alaihi wasallama bi Tunisa, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a Tunusiya, Tunis. Qala li, ya ce da ni ud'u bil ma'rifati aw bi muradika, ud'u ku yi addu'a bil ma'rifati ta samun ma'arifa, aw bi muradika ko da duk abin da kake nufi, wa ana u'amminu ko kake nema, wa ana u'amminu ni kuma zan rinka cewa amin. Ma'ana wai annabi ya ce addu'a, shi kuma annabi zai ce amin, shi Shehu Tijjani kenan. U'amminu ala du'aika, ni kuma zan rinka cewa amin amin bisa ga addu'ar da kake. Fa da autu, sai na yi addu'a in ji Shehu Tijjani, wa ammana sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma ya rinka cewa amin amin. Thumma qara'a suratul duha, wai annabi ya zo karanta surar wadduha. Falamma wasala ila qawlihi, yayin da annabi ya zo inda Allah ya ce ila qawlihi ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai maka kyauta har sai ka yadda. Wai da annabi ya zo nan, ko shi Shehu Tijjani da ya zo nan, annabi kai da ya karanta wa suratul duha ya zo nan, ramaqani bi basarihi, wai sai ya kalle ni da idansa ash-sharifi mai maɗaukaki, wa kammala surata, kuma ya karasa ƙarshen sura sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana cewa wa ramaqani kamar ya nuna wala sawfa yutika rabbuka fatarda da Shehu Tijjani ake, Allah zai baka duk abin da kake so har sai ka yadda. To wannan ma kaga abu ne wanda ya saba wa shari'a, kuma tarayya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin abin da malaman tafsiri suka faɗa tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai, kalmar wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala, duk abin da aka ambata a suratul duha khasun ne bin nabi, khususiyar annabi ce. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda khususiyar annabi ce. Sannan da sannan Allah zai baka har ka yadda, shi ma ba a duniya ake nufi ba, sai an je lahira. Shi yasa Abdullahi dan Abu zai ce kuma annabi ba zai taba yadda wani daga cikin ɗan gidansa ya shiga wuta ba. A wata ruwayar annabi ba zai yadda wani daga cikin al'ummarsa kuwa ya shiga wuta ba. To amma Shehu Tijjani ya ce shi ma wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Shi yasa zaka ga suna cewa duk ɗan Tijjaniya shi ma ba zai shiga wuta ba. Irin yadda annabi aka yi masa albishir wala sawfa yutika rabbuka fatarda, to Shehu Tijjani ma an masa wannan albishir ɗin. Da haka shi annabi duk al'ummarsa ba za ta shiga wuta ba, shi kuma Shehu Tijjani duk ɗan ɗariƙarsa ba za su shiga wuta ba. Kai wani abun ma har suna cewa sama da na annabin, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko filin alkiyama ma ba zai je ba. Kuma su ba za a yi musu tambayar kabari ba, mala'ika ma ya isa ya ce musu man rabbuka wa ma dinuka, sai su dake shi ko wani abu makamantan haka. To duk waɗannan abubuwan daga nan suka samo su, dan kar mutane su rinka ɗauka wai mahaukata ne suke faɗa. Wallahi haka ɗariƙar take, duk masu faɗa daga littafi suka ji. Waɗanda ku suke ɓoyewa wallahi munafukai ne, ba sa so su faɗa ne kada asiri ya tono. Su kuma masu faɗan sai ake musu kallon mahaukata ko wawaye, alhalin abin a cikin littafi yake. Wa minha, wai daga cikin mafarka mafarkai da Shehu Tijjani yayi suka tabbata, annahu qala, ya ce ra'aituhu marratan sallallahu alaihi wasallama, na ga annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, wa sa'altuhu anil hadith alwaridi, na tambaye shi game da hadisin nan da ya zo fi sayyidina Isa alaihi salam, game da annabi Isa. Qultu lahu, nace da annabi waradat anka riwayatani sahihatani, ruwayoyi guda biyu sun zo daga gare ka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma duk ruwayoyin sun inganta. Wahidatun, ɗaya daga ciki, qulta fiha, ka ce a cikinta, yamkusu ba'da nuzulihi 40, annabi Isa bayan ya sauka a duniya zai zauna tsawon kwana 40. Wa qulta fil ukhra, a ɗaya ruwaya kuma kace yamkusu sab'an, zai zauna kwana 7. Masahihatu minhuma, wacce ce ingantacciya cikin waɗannan ruwayan guda biyu? Qala sallallahu alaihi wasallam, wai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ruwayatu sab'i, ruwayar da ta ce zai zauna sati ɗaya ita ce ingantacciya. Wa minha, daga cikin mafarka mafarkan da Shehu Tijjani yayi kuma wai suka tabbata, annahu qala radiyallahu anhu, cewa shi Shehu Tijjani ya taɓa faɗa ya ce ra'aitul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sa'altuhu aniz zakati, an ne masa tambaya game da zakka allati ya akhudha hal umara'u, wanda shugabanni suke karɓa daga hannun mawadata, wa zullamu, da kuma azzalimai, minal muslimina, daga musulmai, karhan, bisa ga tirsasawa, hal takfihim, Shin wannan zakka da suka karɓa ta isan musu? Qala sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, awa ana amartuhum bi da'atihim, to ni na umarce su su yi musu biyayya? Ma'ana idan irin waɗannan suka ce za su karɓi zakka daga hannunka, kakka ba su. Annabi ya ce ni na umarce su su yi musu biyayya. Qala shaykhu radiyallahu anhu, wai sai Shehu Tijjani ya ce, qultu lahu, sai na ce da shi, allazi yumkinuhu i'ta'uha li ghayrihim, wanda zai iya ba wasu ba su ba fa, walam yalhaquhu dararun minhum, kuma ba za su iya cutar da shi ba ko yayi hakan. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, in a'tauha fa alaihim la'natullahi, to irin waɗannan in suka ba da ita ga irin wa'ancan ɗin, to tsinuwar Allah ta tabbata gare su. Sai ya ce wa minha, daga cikin mafarka mafarkan da Shehu Tijjani ya kuma suka tabbata, annahu qala, ya ce, kuntu ataharraju, na kasance nakan ji ba daɗi, wa ushaddidu gayatan, wa ushaddidu, kuma nakan tsananta, gayatan makura, fil ma'il mutaghayyir, game da hukuncin ruwan da ya canja, min atharil wudu'i, sakamakon gurbin alwala, ma'ana ruwan da wani ya alwala da shi ya rage, sai ruwan ya zama ya canja, to ni nakan ji kunci da rashin jin daɗi, kuma nakan tsananta fatawa akan cewa irin wannan ruwan ba za a yi alwala da shi ba. Bal wala atawadda'u bihi, ni ma bana yi, hatta ra'aitu sallallahu alaihi wasallam, wa har sai da yaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda'u, yana alwala, fi ina'in, a wata ƙwarya, wa kana al-ma'u mutaghayyiran, kuma ruwan ya canja, min athari wudu'i, sakamakon gurbin alwala, ma'ana ruwan an yi alwala an bari kuma har ya jirkita, amma annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka kuma ya yi alwala da shi. To daga nan ne wai sai ya daina jin rashin daɗi idan shi ma zai yi alwala da shi, kuma ya daina fatawa da cewa kar a yi alwala da irin wannan ruwan. Wa qala li, kuma annabi har ya ce da ni, ana Muhammadun Rasulullahi, ni ne annabi Muhammadu dan aiken Allah. Famin zalika, to daga wannan lokacin ne, in ji Shehu Tijjani, taraktu taharruja, sai na daina jin kunci, wa ruhtu, kuma sai na samu hutun zuciya, minhu, daga wannan abu. Wa minha, daga cikin mafarkan da annabi sallallahu alaihi wa da Shehu Tijjani yayi, kuma ya annabi sallallahu alaihi wa sallama mafarkin ya gaskata, annahu qala, ya ce, ra'aitu sayyidana Musa, na ga Annabi Musa, ala nabiyina wa alaihi salatu wassalamu, amincin Allah ya tabbata gare shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu lahu, sai nace da Annabi Musa, inna Qaruna, haqiqa Qaruna, balagana, labari ya ishe mana, annahu ra'al mahalla, ya ga wai bigire ne, allazi katabta fihi lismal a'zama, wanda ka rubuta suna al'azam daga cikin manyan sunayen Allah, wa ramaitahu fil bahri, ka jefa shi a cikin kogi, li izhari qabri sayyidina Yusuf alaihi salamu, dan bayyana, dan gano kabarin Annabi Yusuf. Fa akhadha Qaruna zalika al mahalla, da haka Qaruna ya kiyaye wannan bagire, al maktuba, wanda aka rubuta fihi ismul a'zamu, aka rubuta suna daga cikin manyan sunayen Allah a wajen. Wasara yarmihi ala mawadi'il kunuz, ya ɗauko ƙasar wajen ko bugiran wajen, shi ma yake jefawa ala mawadi'il kunuz, a wajajen taskokin ƙasa. Fatazharu lahu, idan ya jefa sai taskar ƙasa, arzikin ƙasa ya bayyana gare shi. To kaga wannan ma tuntumemiyar ƙarya ce. Wannan kissar kwata-kwata babu ita a musulunci, ballantana har a ce an yi mafarkinta cewa wai Annabi Musa ya rubuta wani suna Ismullahi al'azam ya jefa a cikin kogi, wai shine kabarin Annabi Yusuf ya bayyana gare shi. Wanda hadisi cikin Mustadrak na Imam al-Hakim yana nuna ba haka ba ne ba, ba haka kissar ta kasance ba, kamar yadda duk wanda yake so idan ya koma ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, wala qad auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un, to zai ga inda malaman tafsiri suke kawo wannan asar ɗin na yadda kabarin Annabi Yusuf ya bayyana, wanda babu zancen cewa Annabi Musa ya rubuta wani abu ya jefa a cikin kogi. To ala ayyati hal, ya ce fatadhharu lahu wa minhu, wai daga nan ne ma nala ma nala, da Ƙaruna ya samu abin da ya samu, min kasratil amwali, na yawan dukiya. To nan ma so ake a kulla wani abu dan dai a ci kasuwa da mabiya. Qalali, wai a mafarki da ya ga Annabi Musa ya tambaye shi haka, sai Annabi Musa ya ce masa, na'am, eh haka ne. Qultu lahu, sai na ce da shi, hal lil arifi ikhtiyarun fil fi'li wat tarki, shin arifi ma yana da zaɓi yayi hakan ko ya bari? Qala li, wai sai Annabi Musa ya ce da shi, illa idza balaga maqama kaza, a'a sai dai in arifin ya kai matsayi kaza.
To Harazimi ya ce walam yusammi lana shaykh radiyallahu anhu hadha al-maqam bi ainihi, amma Shehu Tijjani sai ki faɗa musu muqamin. To me yasa ya gaya musu dukkan mafarkin amma ya ki faɗa musu wannan? Tare da shi ma an gaya masa, kaga akwai wani hadafi da wani cin kasuwa. Sai ce fanzur rahimakallahu, ka duba ya kai mai karatu, Allah ya ji kanka da rahama, ahwala hadha shaykh, irin halin wannan shehu. Wannan magana Harazimi ce, ma'ana wai ka kalli irin halin Shehu Tijjani ma'a safwatillahi min khalqihi, tare da shi da tsarkakakkun bayin Allah cikin halittarsa. Fasara naumuhu ka yaqazatihi, baccin shi Shehu Tijjani ya zama kaman ma a farke, ma'ana duk abin da ya gani a mafarki zai faru kaman ma a farke. Yas'aluhu fihi an muradihi, yana tambayar annabi a mafarki daga duk abin da yake so. Wa hadhihi ahwalur rijali, wai wannan shine halayen mazaje, li galabati hukumin ruhi, saboda rinjayen nan na hukuncin rai, ala zati, akan jiki. Li'anna ruha, domin wai shi rai, asluha, asalinsa, at-taharatu, tsarki ne, was-safa'u, da wartsaka. Nas'alullah ta'ala an yaktuba jami'ana fi zumrati khulasatihi, khulasati asfiyaihi wa ahibbaihi. Muna roƙon Allah ya rubuta mu baki ɗayan mu cikin tawagar keɓantattun tsarkakakkun bayansa kuma da masoyansa. To abin tambaya a nan, wannan abu da Shehu Tijjani ya zama mafarkinsa ya zama kamar farke, shin darajar Shehu Tijjani ta kai tana na Fatima? Amma manzo Allah sallallahu alaihi duk bai zo mata a mafarki ya warware mata matsalolinta ba na abin da ta gamu da shi bayan rasuwarsa. Haka matsayinsa ya kai na sayyidina Abubakar, amma annabi bai zo a mafarki ya fayyace masa abubuwan da suka ɗaure masa kai ba na al'amuran khalifanci bayan rasuwarsa. Haka nan annabi bai zo ya warware rigimar Nana Aisha da Sayyidina Ali ba, da rigimar Sayyidina Ali da Muawiya ba, wanda duk waɗannan darajojinsu sun fi na Shehu Tijjani mun sani. To me yasa haka? Wannan zai nuna maka kenan ba magana ba ce ta tsarki, domin tsarki na wa'ancan sun fi shi tsarki. To da haka dai ya ce fa hadha alladhi hadarana minha wa lahu mara'i kathira, yana da mafarkai ma masu tarin yawa, inji Shehu Harazimi. Yace fa hadha alladhi hadarana, wannan shine abin da ya halarto mana minha, daga cikin mafarkan Shehu Tijjani, kama ya raha fi ibtida'i amrihi, kama yadda ya rinka ganin su a farkon lamarinsa. Wa amma al'ana, amma ko yanzu, fala yadhkuru shay'an illa nadiran jiddan, baya ma faɗar wani abu sai ɗan kaɗan ƙwarai. Wa hadhihi al-mara'il mutaqaddima li shaykhina, waɗannan duk mafarkai da suka gabata na shehun mu, in ji Harazimi, qabla an yukhbirahu sayyidul wujud, wai kafin annabi ne ya gaya masa sallallahu alaihi wasallama, ya kazatan lama nama kuma a farke ba a bacci ba, annabi ya zo masa ya gaya masa cewa kai ɗana ne, kai ɗana ne, kai ɗana ne, sahabbanka sahabbaina ne, sahabbanka sahabbaina ne, da sauransu na wannan tatsuniya da ake faɗa. Sai cewa ammal yawma, amma fa a yau, walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, faqad akhbarahu, annabi ya riga ya bashi labari, bi nuzuli maqamihi, da saukar matsayinsa, wa ma adda Allahu fihi, da abin da Allah ya tanadar fihi a cikinsa, billazi lam yaqdir ahadun ayyafuha bihi, da abin da ba wani wanda ya isa ya faɗa. To a nan za mu ga irin wannan tufka da warwarar da yawa ta sufaye. Kowane wali sai ce an gaya masa abin da ba a gaya wa kowa ba, an gaya masa abin da ba wanda ya isa ya faɗe shi, ko yana iya faɗar abin da ba wanda ya isa ya faɗe shi. Yanzu mu ɗauka kaga a nan Shehu Tijjani, Shehu Harazimi ya ce wa ma a'adda Allahu fihi, da abin da Allah ya tanada fihi a cikin matsayin shi Shehu Tijjani, billazi, na abin da lam yaqdir ahadun, ba wani ɗayan da ke da iko ayyafuha bihi, ya iya faɗa. To Shehu Ibrahim ma a cikin diwani yana faɗa bayan ya faɗi wasu abubuwa na karamominsa da ya ce halaftu yaminan annahu la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bughdiya, sai yake cewa wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya, sai ce wa ma qultu qawli duna iznin wa innani la aktimu sirran la yubahu li ghayriya. Yace halabtu yaminan, na rantse da Allah, annahu la yuhibbuni, ba mai so na, inji Shehu Ibrahim, siwa as'adin, sai dan aljanna, wal aksu, kishiyar haka kuma, ma'ana kiyayya ta ko dan wuta, fi hali bugdiya, ga duk wanda yake kina, ma'ana duk makiyinsa dan wuta ne, duk mai sansa kuma dan aljanna ne. Wanda mun san a cikin makiyan Shehu Ibrahim akwai yan uwansa ma na jini wanda suka haɗa uba da shi.
Kamar Khalifa Muhammad, wanda shine babban wansu, shi ya halifanci Shehu Abdullahi babansu, wanda suka yi ta ɗauki ba daɗi da shi, wanda a sanadiyarsa ne ma shi Shehu Ibrahim ya bar garinsu ya je ya gina Madinatu, ya kafa Madinatu Kaula. To kaga ya ce shi ma kenan ɗan wuta ne, domin shi ma maƙiyinsa ne, kuma 'yan Tijjaniya haka suke kiransa da ɗan maƙiyin Shehu ne shi Shehu Muhammadu. To sannan sai yake cewa wa inna khututi, kuma haƙiƙa rubutuna, lil anami sa'adatun, arziki ne ga halittu baki ɗaya. Sai ce falam yashqa yawman, ba wanda zai yi tsiya da ɗai, marra'ani wa khatiya, wanda ya taɓa gani na ko ya ga rubutuna. Duk wanda ya ga Shehu Ibrahim ko ya ga rubutun Shehu Ibrahim ko bai gan shi ba, to dan aljanna ne, ba magana imani ko rashin imani. Shi yasa za mu ga hatta kafirai Shehu Ibrahim ya ba su aljanna, irin su Nkrumah, irin su Yakubu Gowon da sauransu. To sannan sai yake cewa wa ma qultu qawli, wannan maganar tawa fa ban faɗe ta ba duna izinin, ba da izini ba. Sai ce wa inni la'aktumu sirran, tare da ni ina ɓoye ma wani sirri, la yubahu li ghairiya, wanda baya halatta ga wani na ma ya faɗa, ko kuma wani na ma ba a gaya masa shi ba. To kaga irin wannan magana ita ce wacce Shehu Tijjani nan ma ya faɗa. Harazumi kai ya faɗa game da Shehu Tijjani, ya ce wa ma a'addallahu fihi, da abin da Allah ya tanada a cikin matsayin da Shehu Tijjani yake da shi, lam yaqad billazi, da abin da lam yaqdir ahadun, ba wani wanda yake da iko ayyafuha bihi, ya iya faɗarsa. Ma'ana maganganun da Shehu Tijjani yake faɗa ba wani waliyin da ya isa ya faɗa. To Shehu Ibrahim shi ma ya ce nasa ba wani waliyin da ya isa ya faɗa. To ba mu san wa ya fi wani ba tsakanin su. Sai ya ce fadlan an idraki, balle ma a kai gare shi, a'a faɗa ma ba a iya yi, ballantana a kai gare shi. Sai ce wa daminahu lahu sallallahu alaihi wasallam, kuma wai annabi ne ya lamunce masa, wa damina lahu kullama talaba, kuma ya lamunce masa duk abin da ya nema, hatta min umuri duniya, har al'amuran duniya, kama sayati bayanuhu mufassalan, kamar yadda bayanin su zai zo dalla dalla insha Allah idan Allah ya so, fi mahallihi, abu giransa. Nas'alullah bijahi nabihi, muna roƙon Allah da alfarma annabinsa, wa habibihi, masoyinsa, wa safihi, tsarkakakkensa, ay yaktubana, ya rubuta mu, fi diwani khulasati ahli mahabbatihi, a cikin diwanin nan, ma'ana littafin nan na sunayen tsarkakakkun masoyansa, wa wuddihi, masu ƙaunarsa, wa ayyata waffana, kuma wai ya karɓi rayuwarmu, ala mahabbati haza sayyidil karimi, bisa ga soyayyar wannan shugaba mai karamci, wa ala sunnati nabiyil azimi, amin, kuma da sunnar annabinsa mai girma, amin. To wannan shine ƙarshen fasali na uku na Jawahirul Ma'ani fi akhdhi tariqati tariqihi wa hidayatihi, tariqi rushdihi wa hidayatihi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.